أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, za mu fara bayani gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a kan daular Usmaniya, wadda aka kafa ta a Sokoto, wanda Shehu Usman ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo da Sultan Muhammad Bello suka yi ma jagora suka kafa ta. To, kafin a kawo ga inda aka haife su har suka fara yunƙurin da ya kai ga kafa wannan daula, zai yi kyau mu fahimci kafin su da wajen shekara 500 ya yanayin yake, domin su ma sun samu wani abu ne da suka gina a kai. To, ya wannan abun ya zo? Domin kamar ƙasar Hausa, inda suka yi duk wannan jihadi har suka kafa wannan daula, ƙasa ce wadda kafin shigowar Musulunci, kamar yadda aka sani, addini na gargajiya wanda har yanzu da kwai ɓurɓushinsa a wasu wurare haka, ko da yake ba yawa, to irinsa ne ya cika wurin. Kuma babu garuruwa manya-manya kafin zuwan Musulunci, illa da kwai kamar ƙauyuka ko ƙananan garuruwa wanda an haɗa su ne a wajen yanda gonaki suke, ana sana'o'i na ƙarfe, ana farauta, ana dai abubuwa wanda aka sani. To, a haka Musulunci ya shigo. Musulunci da ya shigo ƙasar Hausa, ya shigo ta hanya kamar guda biyu ne. Lokacin da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama ya yi wafati, kamar yadda aka sani, wasu sahabban sun bazama sun shiga duniya don su isar da saƙon Musulunci. Da ko wanda suka taho Masar, wanda yake dama an riga an buɗe Masar tun lokacin Sayyidina Umar, lokacin Amr bin al-As. Bayan nan, Musulunci ya isa ƙasar da take Tunisia yanzu da ƙasar da ake kira Morocco, a lokacin ana kiranta Al-Maghrib. Wasu wuraren ana kiran shi, wasu ɓangaren ana kiransu Al-Maghrib Al-Aqsa. To haka Musulunci ya bazu. Bayan ya kafu ne a Afirka ta Arewa, wato garuruwa kamar irin su Kairawan. To a nan ne malamai suka kafa wuraren nan. Kamar yadda kuka sani, cikin littattafan da aka fi karantawa a nan da Risala misali ta Ibn Abi Zaid al-Qairawan, daga nan ne irin waɗannan malaman ne suka yi ta, da kwai Mudawwana al-Kubra ta Sahnun, duk daga waɗannan wuraren ne aka same su. Ma'ana dai sahabbai sun bazama, sun watsa addinin Musulunci, ma'ana ya yaɗu har an kafa cibiyoyi na makarantu da manyan-manyan malamai sun shahara. To wannan kafuwar Musuluncin, tunda tun kafin Musuluncin ya yaɗu da kwai cinikayya da kasuwanci da ake yi daga wannan ɓangare na wato Afirka ta Arewa zuwa ƙasashen Hausa, kai har zuwa Kogi, ma'ana wuraren da ake ce ma Gwanja. Da kwai abin da ake siyowa a Gwanja, kamar su goro, da kwai abubuwa da ake ɗebowa, da kwai zinari, da kwai abubuwa dai da yawa waɗanda 'yan kasuwa sukan siyo. Sa'annan sai su da ke arewa su kuma su zo da irin su sukari da kayayyaki da abubuwan dai da aka sarrafa, saboda suna da masana'antu a wancan lokacin, suna kawo waɗannan hajojin, suna sayan waɗannan abubuwa kuma da wannan ɓangare namu na Afirka yake da shi, suna komawa. Saboda haka da kwai saduwa da cinikayya, da kwai hanyoyi na kasuwanci waɗanda suke sanannu, wanda yake a kan hanyar akan samu garuruwa da mutane da wurin yada zango da wurin shan ruwa da makamantan waɗannan dai, da kwai alaƙa. To lokacin da Musulunci ya bazu, aka zo aka kafa wato cibiyoyi kamar irin wadda ke Kairawan da manyan malamai, aka rubuta littattafai. To.
To masu tahowa cinikayyan nan wasunsu musulmi ne, wasunsu ma malamai sukan biyo su don su shigo don su yaɗa addinin musulunci. Saboda haka ta haka addinin musuluncin ya yaɗu. Amma babban gudunmuwar da aka samu, da kwai lokacin da wani Abdallah bin Yasin daga ƙabilar Sanhaja, su waɗannan duk ƙabiloli ne na waɗanda ake kira Barbar. Barbar mutanen Algeria da mutanen Tunisia da mutanen Maghrib har ka zo Mauritania duk Barbars ne, wato ba Laraba ba ne ba asalinsu, amma sun larabce, musuluncin ya sa sun zama Laraba saboda babu wani luga da ta yi tasiri yanzu irin musuluncin da al'ada ta yi tasiri irin musuluncin, amma asalinsu Barbars ne. To su ne da suka musulunta suka tafi karatu. Ɗaya daga cikinsu da ake cewa Abdullahi bin Yasin ya rasu ina jin a ƙarnin miladiya alif da kamar shekara 56. Ma'ana an haife shi kafin ƙarnin 11 na miladiya ya cika. To da ya tashi ya samu musulunci a inda ya tashi, amma ya tafi neman ilimi. Da ya dawo daga wannan neman ilimin, to shine sai ya haɗa jama'a, ya haɗa runduna. Su ne suka zama abin da ake ce ma almurabit, almurabitin, daga kalmar murabit ta Larabci, wato wanda suke kamar daga, suke tsare daga don kar a shigo, wato suna dai yin tsaro ga al'umma. To waɗannan mutanen su ne suka ƙoƙarin yaɗa musulunci ko'ina, amma sai suka rabu biyu saboda wasu dalilai. Rabi ya tafi arewa har ya ƙetare ruwa, wato Mediterranean Sea, wato wannan bahar na tsakiya wanda ya raba Afirka da ƙasar Turai. Suka tsallake suka tafi ƙasar Spain da ake ce ma Andalus, suka kafa daula ta musulunci a wannan. Wannan daular a Cordoba aka kafa ta, ko kuma in ce cibiyarta take, har akan kira ta wato Khilafa ta Cordoba. Ita ma ta taka rawarta, ta je har ƙasashe da ake kira irin su Switzerland yau. Duk sun watsa musulunci a wurin, don ana cewa musulunci ya wajen shekara 150 a Switzerland. Duk da kwai tarihi rubuce waɗanda Turawa da kansu suka rubuta na waɗannan wurin, kuma sun yaƙi mutane da dama wanda suka kawo musu hari suka yi, sun tsaya nan har sai 1492 shine aka samu wata guguwar da ta koro musulmi suka taho Morocco. Ma'ana dai manya-manyan malamai da irin su Ibn Hazm da su Alƙadi Iyad da manyan da ake taƙama da su, kai har su Ibn Rushd mai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, duk mutane ne, duk malamai ne na Andalus, don a san yadda musulunci ya haɓaka. To ɓangaren da ya dawo ko kuma wanda bai ƙetare ruwa ba, shi kuma sai ya wo kudu, sai ya zo wani gari da ake ce ma Odagast. Shi wuri ne wanda yake, wato wuri ne mai zinari da yawa. Shi ne Ghana ta da. Ghana ta yau ɗaukar sunan ƙasar ta Ghana ta yi ta sa ma kanta, amma Ghana ta tarihi wadda aka kafa ba a nan take ba ta Ghana ta yau, amma sunan ne aka ɗauko aka sanya. Ita asalin Ghana ta tarihin a yau har yanzu tana cikin ƙasar Mauritania, wato ƙasan Mauritania wanda take kusa da ƙasar Senegal ta yau. To wannan Ghana ɗin a nan suka zo suka yaɗa musulunci, kuma ba yaƙi suka yi ba, domin sarkin da ke Ghana ɗin shi ba musulmi ba ne ba, amma da musulmin suka yi yawa sai aka gina babban masallaci a ƙofar gidan sarkin, duk da cewa sarkin shi ba musulmi ba ne ba. Daga baya sarakunan suka zo baya sun musulunta, kuma sarkin ya zagaye kansa da manyan malamai, saboda a lokacin nan su kaɗai suka iya rubutu da karatu, su suke karanta tarihi na duniya, su suka san duniya, su ke rubuta mishi takarda in zai wato ittisali da Turawa ko zai ittisali da wata duniya. Na a lokacin nan shi harshen Larabcin Shine harshen karatu, shine harshen ilimi, shine harshen diplomasiya, shine duk wani harshe na cinikayya da kome a wannan mantika ɗin gaba ɗayanta. To Ghana da ta bunƙasa aka ƙara gina wasu masallatan, to daga nan ne waɗanda suka musuluntan nan za ku ji ana ce ma baƙaƙen mutanen da suke zuwa haji tukari. To tukarin nan daga cikin garuruwan musulmi na ƙasar Ghana da kwai wuri da ake ce ma Tukurur. Wannan gari ne wanda aka yi shi na tarihi, saboda su ne farkon baƙaƙen da suka fara zuwa aikin haji. Da aka gansu baƙaƙe aka ce, "Daga ina kuka fito?" Suka ce sun fito daga Tukurur. To daga nan ne aka ɗauka ana kiran Tukari. Ba wai wato gari ne ya rayu a abin na tarihi, kuma yau ma in ana so a ga kufan garin da abin da ya zama duk ana iya zuwa a samu wannan. To daga nan ne a hankali a hankali ana ƙara wato yawa, malamai suna ƙara shigowa har aka kafa makarantu waɗanda suka riƙa wato tafiya daga yamman suna tafiya gabas. Malamai ne masu tafiya aikin haji, wasu su yi zango nan su kafa makaranta su yi shekara 5 su bar ɗalibansu su ƙara yin wani zangon, wasu samu isa, wasu Allah ya masu wafati kafin su isa da fatan suna da ladan niyyarsu. To haka aka yi ta yi har sai da aka kai Bahar Maliya, wadda ita ce in ka tsallake za ka shiga ƙasar Hijaz, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan wato mina inda ake wato kamar tashar jirgin ruwansu ita ce a nan ɓangaren Port Sudan. Daga nan kuma sai ka faɗa Jidda. Daga Jidda kowa ya sani zuwa Makka ba wani wuri ba ne ba mai nisa. To abun nufi wannan wato mauja ɗin ta mutane malamai musulmi masu son aikin haji su ne suka kai labarin musulunci. Kuma da yake mafi yawansu malamai ne, duk inda suka je suka iske ga mutane suna da buƙata ko ƙishirwar ilimi ko suna buƙata a yi musu da'awa, to sai ga an kafa makaranta. To da haka da haka har aka zo a garin da daga baya ya zama wato kamar cibiya ce ta daular Songhai a ƙasar garin da ake ce ma Timbuktu, aka kafa jami'a a wurin da ake ce mata Jami'ar Sankore. Wannan jami'a an kafa ta alif da wajen 950, kuma wadda ta gina masallacin mace ce daga ƙabilar Mandinka. Ita ta gina masallacin, daga nan aka gina azuzuwa, daga nan ta ɗore har ta zama jami'a babba. A tarihi na duniya baki ɗaya, farkon jami'a wadda za a ce ga ta jami'a an yi ta, ita ce ta Ƙarawiyun da ke ƙasar Fez. Har yanzu wannan jami'ar tana nan. Sani na ma da na je da kwai 'yan Najeriya a yanzu haka wanda suke karatu a wannan jami'ar. Kuma ita wannan jami'ar ta Ƙarawiyun ita an yi ta tun 900 meladiya, 900 da ina jin wajen ko 70 da 'yan kai nan wajejen. Saboda haka ita ce jami'a ta farko a duniya wadda aka yi. Ita ma wannan jami'ar mace ce sunanta Fatima Alfihiri, attajira. Ita ce ta kafa wannan jami'a, ita ta gina masallacin, ta gina azuzuwan. Da Allah ya mata rasuwa, ƙanuwarta ta ci gaba da wannan har sai da aka gama jami'ar. Jami'a ta biyu ita ce Jami'ar Azhar. Ita an yi ta miladiya 970 da sorry alif, ina ji alif ne, a'a ba a kai alif ba, ina jin 950 ne ko da 70 da wani abu aka kafa ta. Ita ma da sunan Sayyidatina Fatima. Na kawo wannan tarihin ne don a ga irin rawar da mata musulmi suka taka a wajen harkar ilimi da wajen harkar da ta haɓaka musulunci a ƙasar Afirka. Kuma sai da aka waɗannan jami'o'i na ɗaya, na biyu, na uku. Jami'ar farko a ƙasar Turawa ita ce wadda aka yi a Florence, sai da aka kai 1088 miladiya Wato 1088 aka fara samun jami'a ta farko a wani gari da ake ce ma Florence. Florence yana a arewa ne a cikin ƙasar Italy. A nan aka fara abin da ake ce ma farkawar Turawa, wato abin da ake kira Renaissance. To za mu dawo dai Afirka domin mu gina wannan ko kuma yi shimfiɗa akan wannan abu da yake da za mu yi magana akan shi, daular Usmaniya. Ina bayani ne akan yadda Musulunci ya fara zuwa Afirka ta Arewa. Daga nan, daga cibiyoyin bincike da karatu da aka kafa, aka samu musulmin da suka sauko da shi. Wasunsu attajirai ne sun biyo tawagar hanyar da ake yi ta ciniki, wasunsu malamai ne za su tafi aikin haji, su matsa nan su iske mutane ba su gane Musulunci ba, su shekara, wasu su shekaru, wasu ma Allah ya ɗauki ransu a wurin, wasu su zo. To wannan mauja ɗin daga wannan zuwa wannan, haka haka har aka je aka kafa wannan jami'a ta Sankore. To daga nan ne Musulunci ya miƙe ya isa ƙasar Hausa. Musulunci ya zo Borno kafin ya shigo ƙasar Hausa, saboda ita Borno tana da wata hanya da take cinikayya da Larabawa, wadda tun daga Masar da aka buɗe Masar, wannan hanyar dama ana ciniki a kanta, Musulunci ya fara zuwa. Saboda haka ita Borno tun kafin ƙasar Hausa Musulunci ya shigo da wajen shekaru 400 ko 300, wasu suna cewa 300, ita Borno ta riga ta karɓi Musulunci kuma ta fara kafa makarantu, ta samu malamai a cikinta. To ita ma ta taimaka wajen ba da gudunmuwa na malamai waɗanda suka shigo. Wasu masu tarihi suna cewa a'a, mutanen ƙasar Hausan ne da suka ji labarin kafuwar cibiyoyi na ilimi na Borno suka riƙa zuwa suna karantarwa suna dawowa. Har yanzu kamar yadda kuka sani, Borno ta shahara da karatun Ƙur'ani. Duk wanda zai yi akan ce zai je gabas, da an ce maka ya tafi gabas karatu, to ya tafi ƙasar Borno ne. Borno ma ta shahara. To amma dai abin da nake son a gane shine Musuluncin nan cikin lumana da cikin wato a hankali a hankali ya riƙa gudana, yana yaɗuwa, yana bunƙasa, yana kafuwa a waɗannan wuraren cikin kusan shekaru ka iya cewa 500. To kafin zuwan Fulani, mutanen Mali, don bayan Ghana ta gama zamaninta wajen alif da miladiya 1200 zuwa 3, sai ƙasar Mali ta bunƙasa ta taso. Ƙasar Mali ta yi suna saboda da wani sarkinsu da ake ce ma Mansa Musa, shi ya yi sarautarsa bayan Soni Ali a miladiya alif wato dubu kenan da ɗari wajen huɗu. To shi ma ya taimaka, shi ya yi suna saboda ya yi aikin haji. Kusan shi ne sarki wanda cikin sarakuna dai ya fara aikin haji daga wannan nahiya ta Afirka, kuma ya je da zinarin da ba a taɓa gani ba a duniya, sai da farashi na zinari na duniya ya faɗi bayan ya je Masar, ya je ƙasar Hijaz, ya yi aikin haji, kuma da zai dawo, ya dawo da sanannu ƙwararru na gini daga ƙasar Masar, waɗanda su ne suka zo suka gina masallatai. Idan kuka je ƙasashe kamar Segu, kamar Masina, kamar Timbuktu, za ku ga irin wannan. A nan Katsina ma, a Gobarau wadda ake alaƙanta da Almagili, daga cikin malaman Morocco wanda suka zo Katsina a lokacin Musulunci yana yaɗuwa. In kuka ga ginin hasumiya ta Gobarau, to irin wannan gine-ginen daga zuwan Mansa Musa ne aka same su. Kuma in kuka je kamar Jenne, kamar Masina ɗin, kamar na faɗa, kamar shi kansa Timbuktu, kai hamma da kwai dai garuruwa da dama wanda za ku ga har yanzu irin wannan ginin. Kuma gini ne mai ban mamaki da al'ajabi, waɗanda suke ƙwararru akan harkar gini sun tsaya, har wasu sun yi karatun Digiri na uku, wato PhD, akan irin yanayin wannan. Wani abu ne wanda ya dace da irin wannan wurin, duk da yake wuri ne mai zafi, amma in ka shiga babu zafin, za ka ga iska da haske da abubuwa dai da yawa na ban al'ajabi. Wannan wani abu ne kuma ga masu son bincike za su iya bincikawa. Ina bayani ne akan yadda Musulunci ya yaɗu cikin lumana, cikin hankali, tadrijiyan, wato ba gab lokaci ɗaya ba, har aka zo aka samu waɗannan cibiyoyi na ilimi kamar su wannan Timbuktu, wanda bayan Mali ta gama yayinta, kuma sai aka samu, bayan nan an samu, sai aka samu ƙasar Songhai. Ita ce kamar ta maye gurbin Mali, ƙasa mai girma mai ƙarfi wanda ta kai har ƙasar Borno. Saboda haka ƙasashen Hausa waɗanda kafin jihadi, kun san muna da ƙasashe na Hausa, da kwai ƙasar Zamfara, da kwai ƙasar Kebbi, da kwai Katsina, da kwai Gobir, da kwai Daura, da kwai su Bauchi. Ƙasashe dai waɗanda yake an san su da sarakunansu, da Kano, an san su da sarakunansu da komi. To wannan a bayan Musuluncin ya zo ya yaɗu, ƙasar Songhai ita ce kamar ƙasar da take ishirafi a kansu, ita ce kamar take raba faɗa, ita ce take yin abubuwa da yawa. Wannan ya faru ne tun kamar yadda na ce a alif miladiya 1000 da 'yan shekaru da aka fara kamar ƙasar Mali, sa'annan Songhai. Ita Songhai an fara ta kamar alif da 400 har abin da ya kai da kusan 600, domin ta ci gaba, ƙasa mai bunƙasa, mai watsa addinin Musulunci da haɓaka cinikayya. Har a wannan lokacin ne Almagili, Sheikh Almagili ya zo, ya biyo ta Agadas, daga Agadas ya shigo Katsina, daga Katsina ya tafi Kano. Da kwai tarihinsa a Kano. Allah ji ƙan Dr. Hassan Gwarzo, shi ya yi PhD sa akan wannan malami da shigowarsa Kano. Sa'in nan daga nan ya wuce har cibiyar Songhai a wannan lokacin. Dan ya rubuta ma Askiya Muhammad, wanda yake shine sarkin Songhai lokacin nan, littafi mai tasiri ƙwarai. A Kano ma ya rubuta littafi, kamar yadda za a zo daga baya duk a yi bayani akan waɗannan abubuwa. To wannan dai duk shimfiɗa ce ta yadda Musulunci ya yaɗu a wannan mantiƙa ɗin ko a wannan sashe na Afirka, wanda a cikin irin waɗannan yaɗuwar an kafa makarantu, an kafa malamai. To sai dai a shekara 1591 sai ƙasar Morocco ta yaƙi ita Songhai, ta tsaida wannan daular daga inda take, ma'ana ta yaƙe ta. Masu tarihi suna cewa wato hadafin Morocco shine ta hango da kwai zinari da yawa, shi yasa ƙasar Songhai take haɓaka, take girma, ita ma tana son ta samu wannan zinarin. To ko menene gaskiya al'amarin dai, wannan yaƙi da aka yi wanda aka mamaye Timbuktu, aka ɗauke manyan malamai irin su Ahmad Baba al-Timbukti, aka kai shi Morocco. A Morocco ya zama babban malami, ya shahara, har sarkin da ya yi wannan yaƙin ya rasu, sabon sarki ya ba shi 'yancin ya sake dawowa Timbuktu, ya ci gaba da makarantarsa, ya ci gaba da koyarwa har Allah ya ɗauki ransa. To wannan dai wato cin yaƙin da aka yi na Songhai, to ya kawo cikas a wajen yaɗuwar Musulunci a ƙasar Hausa. To kila za mu sa aya a nan, Allah shi kuma shiri na gaba sai mu tsaya daga inda ƙasar Songhai a 19, sorry, 1591, wato 1591, an ci ta da yaƙi, Morocco ta shigo, an kama malamanta, an wato daga nan dai bata ƙara wani ƙarfi ba. To wannan kuma sai ya sa aka samu ci baya irin haɓakar da Musulunci yake a ƙasar Hausa. To a nan za mu tsaya, sai kuma shiri na gaba mu ga me ya faru bayan nan.
Aquli qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.